Gabatar da muhabara akan maudu'in mu mai taken 12 da 12. To kowa na san ya zaku ya ji 12 da 12 nan. Alhamdulillah, ga malam ya zo, ga fili ga mai doki. Muna fata a saurara da kyau, saurara na basira. Ba tare da ɗaukar lokaci ƙwarai ba, bari in gayyaci Malam Awal Ibrahim zan ya buɗe mana da addu'a insha Allah. Malam Awal, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم بارك لنا في هذا المجلس، اللهم بارك لنا في هذا المجلس، اللهم بارك لنا في هذا المجلس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. A gurguje abu na gaba zan kira Umar Ibrahim shi ma ya buɗe mana da karatun Alƙur'ani cikin takaitaccen lokaci. Umar, bismillah. Malam Umar Ibrahim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة، لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. وقد استكبروا في أنفسهم، وقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. ويوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Tunda lokaci ya riga ya tafi, ina ga a gurguje zan miƙa abin magana ga shugaban zama a Sheikh Muhammad Sani Yakubu, shugaban jama'a da zarta wa suna Zaria ƙarƙashin hukumar Zaria, a matsayin shi na shugaban zama ya ba da bayani kuma ya gabatar da babban malamin a Sheikh Muhammad Usman. Ya shugaba, assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم جماعة. Wato muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya kaddara ma wato kwamitin wannan masallaci jawo mana wannan babban malami ya karantar da mu. Muna fata Allah ya saka masa alkhairi. Shi kuma malam muna godiya akan ansa gayyatar mu, kuma Allah ya ba shi iko a Karantar da mu kuma Allah ya amfana da mu da abin da zai karantar da mu. Malam ba sai an wani gabatar da Bin Usman ba, kowa ya san kowa ne Bin Usman. Ko da baka san shi ba, kana sauraron shi a rediyo, musamman da watan azumi, tafsiri da asuba, yayi da Larabci, yayi da Turanci, yayi da Hausa. Wato ba wani ɓoyayyen malami ba ne, kowa ya san shi, kuma rabi da rabi yake, rabi yana Kano, rabi yana Zaria. Muna masa fatan alheri kuma Allah ya saka masa alheri. Malam, bismillah, kawai kai tsaye saboda lokaci ya tafi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala kulli man sara ala minwalihi واقتفى آثاره واهتدى بهداه إلى يوم القرار والدين. ‘Yan uwa masu girma, musamman babban malami Sheikh Thani Yaqub hafizahullah, da kuma dukkanin 'yan uwa a wannan majalisi, kuma musamman limamin wannan masallaci da 'yan kwamitin gaba ɗaya da dukkaninmu kwata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ce ta 2 ga watan Rajab 1437 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, inda na gani anan, wato kuma 10 ga watan ainihin, kamar kun yi kuskure ko don kun sa 10 ga watan 7, 10 ga watan 4, sau ku gyara, 10 ga watan 4 2016. Farko dai muna neman afuwa saboda jinkiri. Wallahi mun taso da zimmar 10:30 ta samu anan, to wa ma tasha'una illa insha Allah. Sai kasance ina Kano muka taso abin nan, kuma kun san hali da ake ciki na matsalar mai da sauransu misal, saboda kuma na uzuri, wal udhru inda kiramin nasi maqbulu wa antum min kiramin nas. Na yi farin ciki ganin cewa sunan wannan masallaci masallacin Umar ɗan Al-Khattab. Eh, sunan masallacin kenan. Mai gaba da Umar je ka mutu. Masu gaba da sahabbai mutu bi ghaizikum. Ya kuka iya, sahabban Annabi Muhammadu ne, gwaraza ne, da su Allah ya daga duniya da musulunci. Taba su taba musulunci ne, kuma wanda ya taba su Allah kan taba shi a taɓe ya zama taɓaɓɓe. Wata rana Sayyidina Umar dan Al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ko kuma in ce an yi debate tsakanin wani malamin sunna da wani taɓaɓɓe ɗan Shi'a. Sai ɗan Shi'an ya ce, ai mu ba ma shiga masallacin Annabi ta ƙofar Umar ɗan Al-Khattab. Don kun san a masallacin Annabi akwai ƙofa mai suna Babu Umar. Sai shi ɗan Shi'an ya ce, ai ba ma shiga masallaci ta wannan ƙofar. Sai Ahlus sunna ya ce, Allahu akbar, rahimakallahu ya Umar, shedanu na tsoronka kana raye kuma kana mace. Amsa mai kyau. Yayi kama da maganan dama mai manzon Allah ya ce duk inda Umar ya je shedani baya zuwa wurin. Na biyu, wani ja'iri ya taɓa darajar Nana Aisha da bakar magana, aka ce kai uwarka ce fa? Sai ce ina, ba uwata ba ce. Da magana ta je kunninta sai ta ce sadaka, ana ummun lil mu'minin walastu umman lil kafirin. Ai yayi gaskiya, ai dama ni uwar mu'mine ce, ai ba uwar kafirai ba ce. Amsoshi takaitattu masu nuna maka hanya in kunta ta'qilu. Amma maudu'i na, kamar da dan uwa ya gabatar, shine 12 da 12. Wato duk wanda Allah ya azurta shi da abubuwa guda 12, to kuma Allah zai masa kyauta da tukwicin abubuwa guda 12. Za mu ji su da yardan Allah. Da yake lokaci ya riga ya tafi, bari in fara da abu na farko. Amma zan fara da hadithi ne, in ya so nusus na Ƙur'ani su biyo, saboda shi hadithi shi ke fassara Ƙur'ani. Har babban malami al-Imam al-Auza'i akwai athar Tabbatacce daga gare shi ta hanyar Makhul Shami cewa alqur'anu ahwaju ila sunna min sunna ila alqur'an. A har kullun qur'ani ya fi bukatuwa zuwa ga sunna fiye da sunna zuwa qur'ani. Sai Imam Shafi'i ce li'anna sunnata taqdi ala alqur'an, saboda sunna ita ce alƙali. Sai Ahmad bin Hanbal ke cewa ana la atajasar an aqula qadiya, ni yana min nauyi in ce sunna ita ce alƙali, sai dai zan ce li'annaha tufassiru alquran. Ai duk magana ɗaya ce, amma shi yana gani ya masa ce alqadiya. To saboda haka ne hadithin nan da ke cewa annabi ya aiki Mu'az sallallahu zuwa ainihin Yaman, ya ce da me za ka yi hukunci? Da littafin Allah. Sai me? Da sunna. Sai me? Ajtahidu ra'ayi wala alu. Hadisin bai inganta ba, la yasih. Da Ash-Shawkani da Albani da manyan malamai su tabbatar rashin ingancin hadisi. Dalili suka ce domin kana ba sunna martaba ƙasa kenan, bai ma tabbata ba dai tukun, domin ai ita sunna ita ke fassara Qur'ani. Malam, karanto mana aya mai lamba 44, sura mai lamba 16, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan aya mai girma tana cikin suratul Nahl, sura mai lamba 16, aya mai lamba 44 daidai. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun sauka maka da azzikir, Qur'ani, dan kai wa mutane bayani. Hal bayyana? Ya bayyana? Ma fi shak, ya bayyana. Kai bayanin abin da aka saukar musu kenan, babu abin da manzon Allah ya bari. Duk wanda ya zo maka da wani abu sabo, to ka ɗauki sunna ka kwarara tocila ɗin sunna akan wannan abu. In ya dace da sunna ka ɗauki, in ya kauce ka ajiye mai shi kayansa kawai. Shi yasa a wannan munasaba masu gaya wa mutane ai watan Rajab ne akwai wani azumi, babu hadisi ɗaya da inganta kan azumin Rajab. Hadishi akwai, amma ba hadisi ba. Hadishi, ku ji da kyau, akwai hadisin kanzon kurege akwai. Saboda babu wani hadisi da ya tabbata kan siyam yawm Rajab. A ce azumin tsofaffi, ah to me yasa ba a da layya ta tsofaffi? To ina nafilar tsofaffi? Ina umrar tsofaffi? To tsoho daban, yaro daban. هذا كلام باطل من أبطل البواطيل. Da haka zan fara da hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadithin Muawiya. Imam al-Bukhari sai da ya kulla babi, kitabul ilm, cewa man yuridillahu bihi khairan, ku karisa, yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi sai ba shi fi. To kenan ashe abu na farko, man ruziqa iradat alkhairi min Allah rabbil alamin lam yuhram at-tafaqquh fi din. Duk wanda Allah ya yi masa arzikin Allah ya nufe shi da alkhairi, Allah ka nufe mu da alkhairi, to wannan mutumin wallahi ba za a hana masa fahimtar addini ba. Dan ga nassi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Yufaqihu jawaban litalab, in ba ka sai zama yufaqihuhu, amma ha akai mata dauri, jawaban litalab majzu, yufaqihu fi din. Ashe kenan in Allah ya sa ka zamanto kullun neman fiqhu, neman ilimi, neman a ka gode wa Allah. Dan wannan fiqhun ne zai fayyace maka ga hanya dodar ta gaskiya, ga hanyar ƙarya, ga inda sunna take, ga inda kwamacala da kwaribi yake, ga halal daban, ga haram daban. Baka iya fahimtar wannan illa an tariqi tafaqquhi fi din. Dan haka wanda aka bashi 12 ba za a hana masa 12 ba. Abu na farko, wanda duk aka azurta shi da irada ta Ubangiji, Allah ya nufi ka da alkhairi, to wallahi ba zai haramta maka fiqh addini ba. Kuma ka fahimci addini, makasudin zuwanka duniya shine capital da ya kamata ka riƙa, wanda in ka rasa ka tafka hasara wadda babu hasara baya ga ita. Yan uwa musulmi, manyan malamai sun yi rubuce-rubuce kan bayyana sunna. Ka ɗauki misali al'imamu Abu Muhammad Al-Hassan ibn Ali Al-Barbahari, wanda da mutuwarsa yau shekara 1108, ya wallafa littafi mai suna Sharhu Sunna, ya koro bayani daki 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 daki, ya dira akan Shi'a da sufanci da dukkanin tarkace na hayaniya. Ya ce kaga idan ba ku koma zuwa ga karantarwar manzon Allah ba, za ku yi ma duniya zuwan kare karofi ba rini ba matsa, za ku taɓe. Kuma haka abin yake. Ya samarin musulmi, ku mai da hankali, ku tashi ku karanta addini. Ba an halice mu don mu rayu mu ci mu sha ba ne kawai. Na'am, za mu ci mu sha don mu samu ƙwari da ƙarfi na bautawa Allah, amma ba cin ba ne makasudin rayuwa. In ba haka ba kafirai suna ci, yatamatta'un wa ya'kulun kama takulun am wan naru mathwan lahum. Da haka abu na farko cikin 12 kenan, saura 11 tunda mun ji na farko. Duk wanda Allah ya bashi, Allah ya nufe shi da alkhairi, to Allah ba zai haramta masa ba at-tafaqquha fi din. Kuma ina so in na ambace su zan tambaye ku. Tsari na kenan a karantarwa, ana ulqi wa as'al, ulqi wa unaqish. Dan ba daidai ba ne a zo a yi karatu a yi wa'azi ba abin da ka riƙe, me ka riƙe ba ka riƙe ba, hada khata khalal. Da haka suke cewa alamar ɗalibi yana son ya rabauta, za a gan shi da kayan taqyidul ilm, ilimi ɗaure shi ake. Haka al-Khatib ya faɗa, idan karatu ba kai masa da baibayi ba, ana ta yi kawai baka riƙewa, kawai dai ka zo ne na halarta, me ka riƙe oho, anta khasir ya habibi. Da haka suke cewa ma kutiba qarra wa ma hufiza menene farra, kuma gaskiya ne. Saboda haka wanda aka bashi 12 ba za hana masa 12 ba. Abu na farko, man ruziqa al-iradata al-ilahiyya lam yuhram at-tafaqquh fi ad-din. Saboda wancan hadisi, hadisi ne kuma muttafaqun alai, ɗaya kenan. To sauran kuma duk ayoyin Qur'ani ne, kuma na yi dace ga an rama gefe. Da haka abu na biyu, man ruziqa sabra lam yuhram al-ajra wa thawab. Duk wanda aka bashi haƙuri kan bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, haƙuri akan bala'in Allah, to Allah ba zai hana masa lada ba. Malam kawo mana aya daidai, wato aya ta 10 nake so ka bani, sura mai lamba 39, Az-Zumar, innama yuwaffa sabiru.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Masha Allah, kun ji Qur'ani. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi mai innama ka rikicin mecece, innama ka rikicin menene, kar in ce mecece, ka rikicin menene? Ba ku gane Hausa ba? Ko dan ina Zazzau ne? To ani ma ba zazzagin ne. Innama ka rikici ma'ana adat din menene innama? Madalla, adat al-hasr wal qasr. Dan suka ce idan ma aka jogala ma inna takuffuha an wazifatiha at-tabi'iyya. Lugha al-arabiyya inna nasiba wa inna mu'akkida, tansibu al-ism wa tarfa al-khabar, ba ita kadai bace. Amma idan ka jogala mata ma sai ta ɗauke ta daga wannan wazifar, ta maida aikin ya kuma zuwa ga hasriya da qasriya. So innama kadai hasriya da kuma ƙarfafawa, tabbas masu haƙuri ana cika musu ladansu ne babu iyaka, bi ghairi hisab. La ilaha illallah. To kaga idan ka ɗauki magana farko, at-tafaqquh fi din, neman ilimin addini na buƙatar haƙuri. Malamai sun yi doguwar tafiya, sun sha yunwa, sun wahala kan neman ilimi. Mutum ɗaya sai ya bar misali yankin Zazzau ya tafi Borno kan hadithi ƙwaya ɗaya. Manyan malaman da Zazzau ta samar da su, irin su Sheikh, ina jin bambance ba, malam zaka iya tuna min, Sheikh Abdul Jawad ne ko wanda ya yi ma'ainin Askari sharhi, kuna iya tunawa?
Akwai malami Bazazzagi da ya ma Askari sharhi. Malam Yahuza a Zakzaki, Zakzakin asali fa, kuma da hankali. Yawwa, ba ina maganar rubewa ba ne, ina maganar dahir, ku ji da kyau, kada ce ya ambaci, to ka san me nake nufi. Malam Zakzaki ya yi sharhi, ai ilimi ne ya bayar. Da haka ne ƙasan nan ma ta shahara ana cewa Zazzau birnin ilimi. Kalamun sahih. To kaga wahala ya sha, sai dai haƙuri. Na sani a yankinmu a Kano akwai Malam Muntaka, asalinsa mutumin Tasawa ne a ƙasar Nijar, a unguwarmu Fage. Aka ce wannan malamin ya kashe takalmi faɗe faɗe ne faɗe irin ta Hausa zuwa Madaba a cikin birni ya fi a ƙirga. Ba mota, ba jirgi, ba waya. Mai jawo haka? Haƙuri. Da haka ɗayan suke cewa in kwana cikin dare ina binciken takardu da littattafai ya fi min daɗi fiye da ainihin gurnanin minshari a kan shimfiɗa. Ya ce alƙalamina ya dinga kai kawo a kan takarda yana taɗaɗar da tawadar karatu ya fi min lulluɓa da matata a gado irin na sunna. Ka ji magana. Sai ce ya ma za a yi ka zama ɗaya da ni, na hana ido bacci ina binciken fikihu, ka ce kana so ka riske ni? Wa tabgha ba'da dhalika lihaqi. Da haka ke cewa idza nama humqum fi dujal layli fashari wa qum litanaji wal ulumi wa shammiri wa man dhanna anna al ilma yulfa bila ana faqad shabaha al majnuna fil aqli fakhburi. Wa idan humqum garan homatsi yana ta barci cikin dare, to kai ka tashi littanaji wa shammiri, shammir ka zage damtse. Wa man dhanna anna al-ilma yulfa ay yujad kenan bila ana, wanda ke tsammanin ilimi zai same shi ba wahala, faqad shabaha al-majnuna, ya kama da mahaukaci. Fa khabari, ka ji wannan labari din. Tarumul izza thumma tanamu laylan wa man talaba al-ula sahira al-layali. Sun ce man lazimal wisada lam yakun min as-sada. Wanda lizinci wisada matashi na tabbaci baya cikin sada shugabanni na ilimi. Alaysa kadhalik? Saboda haka ƴan uwa musulmi, wanda aka bashi 12 ba a hana masa 12. Sai na fara da ainihin mai wato dace daga Ubangiji, to sai na hada da biyu wato haƙuri. Kun ji ayar, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Aya mai lamba nawa? 10. Sura mai lamba nawa? 39. Wace sura ce? Az-Zumar. To menene haƙuri? Haƙuri suka ce as-sabru hamlun nafsi ala al-makarih ibtigha'a mardatillah. Haƙuri kenan bisa ta'arifin malamai, wato rai ka ɗora ranka kan abin da rai ba ta so, amma da neman yardan Allah. Ana mukumukun sanyi ka tashi ka je masallaci, ai rai ba ta so ai, ito Allah yana so, to yana iya, dole in bi shi. Suka ce haƙuri kenan, li'annaka hamilta nafsaka ala al-makarih ibtigha ish mardatillahi rabbil alamin. Araftum? Ka fidda kuɗi ka ba da sadaka, ai kana son kuɗi, mutum kan son kuɗi, wa innahu lihubbil khairi la shadid, lakinnaka akhrajta al-mala litatasaddaq, hada sabr. Wasu kuma suka ce as-sabru husnul adabi inda al-bala, husnul adabi inda al-bala. To yana daga cikin haƙuri, haƙuri kan bin Allah, sallah cikin jama'a, ba da zakka, ka halarci majalisin karatu irin wannan. An sa littafi a wannan masallaci mai albarka misali, ya kamata ka yi haƙuri tun daga farkon littafi zuwa ƙarshe, kar ka yi fashi. Na san a Sheikh Muhammad Thani Yaqub hafizahullah ya daɗe yana karanta da Bukhari a nan Ƙorbai a masallaci, misali nake baku. Shin nawa ne cikin ɗalibai suka yi haƙuri da wannan darasi tun daga farko har ƙarshe aka kammala da su? Wani lokaci zaka iske an fi zuwa ana taro a cika, malam wani ya zo, amma in littafi aka sa keke da keke, wake haƙuri a ƙare? Abin sai zama kamar jambori, taro kawai ake misali. Ya akhi, labudda min as-sabr. Magabata haƙuri suka yi. Ɗayansu ya ce wallahi na gasa kifi, na sai kifi ɗanye zan gasa. Abu Hatim, cikin abin da nake tunawa, baban Ibn Abi Hatim, malamai suka ce man zakkahu Abu Hatimin fahani Allahu. Kifi ya saya ya gasa dan kafin a fara darasi. Sai ce kafin kifin ya gasu, ba da ad-darsu yan'aqidu fa akaltu samaka nayyi'an hatta la yafutani ad-darsu. Na ci kifin ro. Ka ci kifi ɗanyi? Ya ce saboda kar karatu ya kubuce ni. Kaji mazan fama, haƙuri kan neman ilimi. Al-Khatib al-Baghdadi idan yana tafiya akan titi, misali a nan a Gelle Street, sai dinga cewa haddathana, akhbarana, sabah al-khair, kayfa halukum? Ya subhanallah. Yajma'u bayna at-tahiyya wal mudhakara. Ya hada abu biyu. Yace li anna awqati hayati. Ba sa wasa da lokacinsu. Amma dan uwa matashi baka haƙuri da karatu, amma kana haƙuri gaban talabijin awa 3, kana haƙuri da intanet, ka hau intanet awa 3, awa 4, to go, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, wacece wacece, kuma iyalaita ne, ina ma da abin alkhairi kake turawa. Wasu aikin banza suke turawa. Lokacin kana tafiya, lokacin kana tafiya. Alwaqtu kasayf in lam taqta'hu qalu qata'aka. Kamar lokaci, kamar kibiya yake, kamar takobi lokaci yake. Saboda haƙuri ɗin nan, haƙuri kan bin Allah. Haƙuri na biyu ga barin sabon Allah. Mace ta wuce ka sarrafa idanunka, ka kauda idanu. Giya dama ba harkar ka bace, me haɗa ka da ita? Fasadi la. Yana daga cikin haƙuri, muna kira ga ainihin dillalai su yi haƙuri su daina ba da gidajen haya ga kafirai a tsakiyar gidajen musulmi, saboda kwaɗayin tsiya. Yau gashi nan Zariya ta cika da waɗannan wasu, musamman wajen birni, ban ce cikin birni ba. Je ka falla da je ka hannun gillarsu da ka ce kila saboda jami'a ne, amma ku tsoraci Allah ma. Kaga malam an ba arna gidajen haya tsakanin musulmi, ƴaƴansu mata na bayyana tsiraici tsakanin matan. Kaga arne malam ya buɗe hamatansa, ya sa ainihin tawul da ƙatoton tumbi, ya ci doya ya ƙoshi na tsiya. Kuma su dinga buɗe coci-coci ɗinsu, coci tunda sun ga mun zama lusareto, astaghfirullah, su dinga buɗe night club, giya suna tsira tsakanin musulmi. Sai Allah ya tambayi masu namu, sai Allah ya tambayi masu wannan abu. Wa ya gaya maka dan ƙasa ɗaya ne kuma sai ka saki mutuncinka da al'adarka da mutuncinka? Ba ce ka yi kyamar kowa ba, ba ce kuma ka sallar mutuncinka ba. Mu mun fi kowa yadda da cewa mu 'yan Najeriya ne. Don me? Muna karɓan bakuntan kowa ya zauna cikinmu. Je ka nasu yankin ka gani, je ka mana ka gani, je ka. Mu mun zaga mun gani ne. Baka isa ba ka taƙi kai gida a wurinsu ba, Allah baka isa ba. Amma saboda tsabar rashin kunya, har ɗaya ma zai bukaci ya yi takarar zama provost a FCE Zaria in ya samu galala, tunda sun san yadda ga yadda muka zama. Har ɗaya ma yana da courage ya zama VC a ABU. Har sai da suka taɓa yunkuri a bamu fili mu gina coci a cikin BUK, a cikin Badal a Kano, saboda mun zama yadda muka zama ne ai shi yasa. Je ka zauna a yankinsu, mun zauna mun san yankin shekaru kusan 10. Mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji kanshi, ya taɓa ba da wani aiki ta hannuna. Wani sarkin Ibo ne ana ce da shi Eze Sabiru a Ihiala Local Government a Anambra State. Ya zo Kano, da Allah kai mana jagoranci, muna so mu ga sarki saboda muna da renovation na masallacinmu. Na yi jagoranci. Mai martaba sarki Allah ji kanshi ya ba da naira miliyan 1 ta hannun ɗaya daga cikin fadawansa walin Kano, ya kawo min a inda nake a Kano. Muka naɗa kwamiti, muka tashi sai wannan gari don mu kai wannan mutumin kuɗi. A shahid cikin kissar, bayan mun kai sai muka ce to ku zo mu zaga mu ga yanayin garin. Sai muka je Oka, ba shine capital ɗinsu ba. Malam sarkin Hausawa ya ce da ni, malam kaga dai ni ubana ma anan aka haife shi, ba wani mutum, ubana anan aka haife shi. Yaren Ibo ba za a layance min ba, amma tare da haka sun hana ni taƙi ɗaya in gina bulo ɗaya a matsayin nawa, wai dan ni baƙo ne har yanzu. A lokacin daga sunan ko'ina a Zaria sun mamaye ko'ina, je ka Kano misali. Ba ma kyamar kowa, amma wani lokaci muna kuma kyamar kanmu saboda kwaɗayin kuɗi da jahilci da rashin haƙuri.
Gashi nan baje-baje su hana ku bacci da sauransu misali. To ya kamata mu san kanmu. Ina nufin yana daga cikin haƙuri, ka yi haƙuri ga barin faɗa ma abin da zai zama abin wayo ne ya nan gaba. Kar dan an zo misali wani ya zo yana baka abin hannu ko abin da ke faruwa ne, ka iske wani kasun gurmi dan bid'a mai kira zuwa ga ɓanna dan yana raba mutane abinci, shikenan kuma sai su bi shi su lalace da an baka shinkafa kuma an zagi sahabbai. To ka ci shinkafa, ka ci kamaya kamaya, wallahi matsala ce babba. Haƙuri ake yi, wanda ba shi da haƙuri ba mutum bane. Yace sabartu wa man yasbir yajid ghibta sabrihi aladha wa ahla min janan Nahl fil fami. Nayi haƙuri, wanne haƙuri zai tadda sakamakon haƙurin ahla min janan nahli, ya fi ainihin ɗan dabino mai zaƙi daɗi a baki. Allahumma ja'alna min as-sabirin. Man ruziqa as-sabra lam yuhram al-ajra bidalil al-aya innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi mai hisab. Kun ji abu na biyu kenan? Cikin abu nawa? Cikin abu nawa? Abu na farko da me na fara? Eh, da me na fara? Hadithi ko? Hadithin waye? Dan nakan yi tambaya. Bukhari da Muslim ko? Muttafaqun alaihi ne? Me ma'anar muttafaqun alaihi? Shine ta'arifin? Man alladhi yu'arrifu ta'arifan ilmiyan daqiqan hawla mafhum muttafaq alayh? Na'am ya akhi al-karim. فقط دون زيادة. الله يحفظكم. المتفق عليه سكتي كل حديث اتفق على تخريجه البخاري ومسلم عن طريق صحابي واحد. سيكا قارا وانا بخاري da Muslim sir amma ta hanyar sahabi guda ɗaya. Sai ka ƙara an tariqi sahabiyin ايش واحد. طيب, ayar da malam ya karanto mana da muka je ga abu na biyu, aya ta nawa ce? 10. Sura mai lamba nawa? To haka nake son darasin ya tafi. Ina haka don in tabbatar da cewa bokitin ƙarfe nake zuba ma ruwa ba kwando ba. Kuma nan Zazzau ba kwanduna nan, bokatai ne masu ƙwarin gaske na karatu. Saboda abu na biyu kenan, man ruziqa sabra lam yuhrami al-ajr. Daga cikin ma'ana haƙuri akwai haƙuri kuma kan bala'i. Yanzu misali abin da ke faruwa na ƙarancin mai, ai bala'i ne. To sai mu yi haƙuri. Amma alamar mai haƙuri shine me? Ya dinga faɗin inna lillahi wa inna ina aya take.
وبشر الصابرين.
Na'am.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ta'ala ce kai bishara ga masu haƙuri. Wannan ita ce aya mai lamba 155 zuwa da 6 da 7 a cikin sura ta biyu al-Baqara. Wa bashiris sabirin, kai bishara ga masu haƙuri su ne suwa? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika salatu wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Saboda haka abu na biyu, duk wanda aka bashi haƙuri wallahi ya gama da rayuwar nan. Haƙuri kan bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, haƙuri kuma kan bala'in Allah. Da haka ‘yan uwa, mu yi haƙuri da juna, mu yi haƙuri da juna tsakaninmu da maƙwabta, tsakaninmu da iyaye, mu yi haƙuri musamman ga yara da ke da iyaye a raye. Malamai, ku yi haƙuri da mu almajiranku, in mun kasa ku ɗora mu akan hanya. In mun ga yara sun kauce, kar a yi zagi, kar a yi la'ana. La'ana ba ta magani, zagi wallahi baya magani, bai taɓa magani. Iyaye, ku daina ashar ga 'ya'yanku, kai wallahi ɗan kaza ne, ba za ka yi albarka ba. In bai yi albarka ba, ku za ku gani a cikin akushin abincin ku. Ai me fa'idar to? Haƙuri wajen neman halal, haƙuri a rayuwar nan shine komai.
Bari in gaya muku wata magana mai kama da almara. Idan ka haɗa man gyaɗa da ruwa ka jijjiga su, kai musu dilution, wanne ne ke zamantowa sama? An tabbata da haka? In ka haɗa mai da ainihin ruwa, mai ne sama? To shi ne wataran sai ruwa ya ce da man gyaɗa, man gyaɗa, me yasa kake min haka? Kullum kana hawa kaina, me yasa? Wannan rashin ladabi ne ya kai man gyaɗa. Ya ce domin ni ruwa sai da fa babarka ta sha ni tukun aka same ka, gyaɗa kenan. Amma ka zo ka hau ni? Ainal adab. Sai man gyaɗa ya ce ruwa ka yi haƙuri. Ni da tawa uwar gyaɗa mun sha matsa da wahala. Da muka yi haƙuri da matsar, sakamakon haƙurin ne na hau kanka. Ka ga almara ne wannan, amma akwai saƙo ciki. Ɗalibi in bai haƙuri ba, ba zai graduation ba misali, ko shakka babu. Ko kai miji ka zo gida cikin yunwa, baƙar yunwa, ba ƙara abinci, sai ka yi haƙuri. Za ka ci abincin ɗanye ne? Ya ka iya? Ka yi haƙuri, je ka sami, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi ta istighfari. Kila laifi kai, Allah ya hukunta ka da jinkirin na abinci. A taƙaice haƙuri muhimmin abu ne. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na uku, man ruziqa shukra ala ni'ma lam yuhram ziyada. Kaji fa? Duk wanda aka azurta shi da gode ma Allah kan ni'ima, to wallahi Allah ba zai hana masa ƙari ba. Kawo mana ayar malam. Wa idh ta'adhana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kaga nan Allah ta'ala na cewa wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Suratu Ibrahim, sura ta 14, aya ta 7. In kun gode min wallahi zan ƙara muku. La ilaha illallah. Ya baka ni'imar lafiya, ni'imar imani, ni'imar kasuwancin ka na garawa a karatu, ka tashi da ainihin first class, 2-1 da sauransu. Ai ka gode ma Allah ma. Gode sai ƙara maka. Amfanin gona, masha Allah, ka sami bumper harvest misali. Girbi ya kyau, gode wa Allah. Baka da wata iyawa ko dabara. An yi karatu ka gane, gane wannan ni'ima ce, kar ka yi alfahari, gode wa Allah. Sai ƙara maka. Ba masallaci muka gina ba? Mu gode wa Allah kan ni'imar kuɗin da ya ba mu, da muka fitar da kuɗin, muka yi ɗakin Allah. Gode wa Allah shine mu raya masallaci da zikiri da ambaton Allah. Zikirin Allah ta'ala ce, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum lazidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Suratu Ibrahim kenan, aya ta 7. Abu na nawa kenan? Man ruziqa shukra ala ni'ma lam yuhram ziyada. Gode Allah zai ƙara maka. Da haka ya ce, idza kunta fi ni'matin far'aha, fa innal ma'asi tuzilu ni'am wa dawim 'alayha bi shukr al-ilah fa innal ilaha sari'un niqam. Idza kunta fi ni'matin khalas far'aha. In kana cikin ni'ima to kai kiwonta. Far'aha. Saboda fa innal ma'asi tuzilu ni'ama. Wannan gaskiya ne. Wala khaira lil mar'i in kana asiya. Babu alkhairi ga mai sabon Allah. Kai wai ta gode ma Ubangiji, saboda fa innal ilaha sari'un niqam. Allah mai saurin azaba ne. Saboda haka abu na uku kenan. Man ruziqa shukra lam yuhram min az-ziyada. Na huɗu, kuna ji na? Na huɗu, man ruziqa du'a lam yuhram al-ijaba. In dai Allah ya maka arzikin yawan addu'a, kana roƙon Allah, to ai kuma kaga Allah ba zai sa ka zama kana roƙonsa ba sannan ya hana ka. Allah karimi ne. Shi yasa ya ce me, wa qala rabbukum?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ya ce mai ku roƙe ni zan amsa muku. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Suratu Ghafir, sura mai lamba 40, aya ta 60 daidai. Ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Masu girman kai ba sa bauta min ai ibada, bai ce du'a'i ba. Shi yasa ya tabbata a hadisi addu'a huwa al-ibada. Wannan hadisin ya tabbata. Amma addu'a mukhul ibada la yasih. Hadisi ne ba hadisi ba ne. Amma wannan ya inganta. Addu'a huwa al-ibada sahih. Addu'a mukhul ibada la yasih. Nan Allah ya kira ainihin ibada addu'a mai ibada. Dan ya ce ana ibadati. Ashe in kana addu'a, wallahi billahi tallahi ba ka bi na bashin rantsuwa, in ji Bahaushe, mai addu'a baya taɓewa. To abin mamakin shine kai da ka san Allah na amsa addu'a, amma ka ɓata lokaci kana maganar motoci, Allah ka bani mota. Na an banki mota ba, ka roƙi the best mana, ka roƙi aljanna mana ya akhil karim, roƙi Allah al-firdaus al-a'la, ka roƙi zama tare da Annabi Muhammad fi jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Amma ka roƙi mota, ka roƙi abin, na'am jamil. Ashe baka karanta usulul fiqh ba kenan. Malamai suna cewa me? Addinu mabniyun alal masalihi. Ahin fi jalbiha wa dar'i lil mafasidi, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al awla min al masalihi, wa ضده تراكم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. Addini an gina shi ne akan maslaha. Barin tambaye ku, ba ruwa kuka kawo ba? Mai zafi ne ko mai sanyi? To sai aka kama wani ruwa kuma a dai cikin bottle, sai dai yana da zafi. Ruwa ruwa ne ko? Wanne zai fi min amfani a wannan yanayin? Amma duk ruwa ne. To shine the scale of preference kenan. Sai ka ɗauki mai wanda ya fi, tartibul aulawiyat. Idan abu ya fi muhimmanci ka ɗauke shi, bana inkarin wancan. Saboda abin da nake cewa, tun da ka san addu'a kamar yankan wuƙa take, kar ka wasa da ita. Ka roƙi Allah imani wanda babu ridda bayansa, ka ci amfanin addu'a. Ka roƙi Allah ma'iyya tare da Annabi Muhammad cikin aljanna. Ka roƙi Allah cikawa da imani. Ka roƙi Allah zama salin alin a kabarinka. Ka roƙi Allah kada ya ba Iblis dama ya kai maka hari lokacin mutuwa. Ai yana daga cikin addu'a, wa an yatakhabbatani ash-shaytanu inda al-maut. Allah ka hana Iblis kawo min hari lokacin mutuwa. Wannan shi muhimmanci. An gane ko? Amma ka roƙi gida, ka roƙi mota, na mana abu ne mai kyau. Amma wanne fi muhimmanci? Kamar da na baku misali, idan ga al'ahammu ga almuhimmu, suka ce fattaqdimu lil aham. Kwarai da gaske, idza ta'arada al ahammu wal muhimmu fattaqdimu lil aham. Idan mai muhimmanci da mafi muhimmanci suka haɗu, sai ka ɗauki mafi mai wannan a fili yake. Ai aka ce ga kasuwanci da za ka yi a kasuwar Gyalle su yanzu nan za ka samu miliyan 1. Ga wani kasuwanci kuma za ka samu 100,000 ne kawai, amma a yanzu ka ɗauki ɗaya cikinsu, wanne za ka ɗauka? Wanne za ka ɗauka? Na miliyan 1 ba na 100,000 ba, saboda shi ne al'aham. To me laifin na 100,000 ɗin? Ya ce ai na ai bai ka wannan yawa ba ne misali. Ashe kullum mafi muhimmanci ka ɗauke shi. Saboda haka wanda aka ba shi yawan addu'a, man ruzqa du'a lam yuhramil ijaba. Shine abu na nawa kenan cikin mawdu'i nawa? 12 da 12. Wanda aka ba shi abu 12 ba a hana masa 12. Wanda aka ba shi yawan addu'a, wallahi Allah zai ba shi ijaba. Biyu kenan ko? Na biyar, man ruziqa al-istighfara lam yuhram al-maghfira. Duk wanda Allah ya ba shi yawan istighfari, za ka yi zunubi ka yi istighfari, yawan tuba, to wallahi Allah ba zai hana maka gafara ba. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Daidai wurin suratu Nuhin, sura mai lamba 71 aya ta 10, yake cewa sai na ce ku nemi gafaran Ubangiji, innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum. La ilaha illallah. Duk wanda aka bashi astaghfirullah astaghfirullah, to Allah ba zai haramta masa gafara ba. Umar dan Al-Khattab yana cewa, Allah ya kara masa yarda, Allah ya ajiye muku amana guda biyu, yace ɗayan Allah ya ɗauke, ɗayan na nan tare da ku permanently. Amana ta farko, rayuwar manzon Allah, in yana cikin ku Allah ba zai muku azaba ba. To tunda ya koma ga Allah, abin da ya rage Allah ba zai muku azaba. Wa hum yastaghfirun, can cikin suratul Anfal, ba sai mun ja ayan ba saboda yanayin lokaci. Ina fata an gane ko. Ahmad ibn Hanbal, Allah ya rahamshe shi, wata ran Imam Ahmad ya fita yawo na da'awa da yakan yi, ko in ce ya fita wa'azi, sai yamma ta yi masa, sai je wani masallaci a Baghdad yana son ya kwana. Sai ce da mai gadin masallaci, da Allah bawan Allah, ni ba mutumin garin nan ba ne, zan je Baghdad ne, amma kuma dare yayi, ko za ka bani dama in kwana a masallaci gobe na wuce? Sai ce sam, bai san Ahmad ibn Hanbal ba ne, Imamu duniya, Imamu duniya fi sunna wa ta'a wa din wal aqida wa tafsir wal Qur'an wa kulli shay. Ahmad ibn Hanbal ya ce malam ban yadda ba. Ya ce kai haƙuri, ce kaga ban yadda ba, ni aiki na gadi. Bai san Ahmad ibn Hanbal ba ne. Aka ce ya aka yi? Imam Ahmad sai ya zauna don ya huta, lokacin shekaru ya fara hawa shi. Kawai sai mutum ya dinga jan Imam Ahmad ki zai fitar da shi. Yana fajen hadisi ne fa ƙasa. Wai wallafa Musnad? Musnad ba shi kaɗai ba ne, amma wanne fi shahara? Musnad Imam Ahmad Hanbal. Ana cikin wannan tatafurzar sai ga wani mutumin garin ya ce, ah kai wannan dattijo kake masa haka? Shi ma bai san Ahmad bin Hanbal ba ne. Mutumin sana'arsa wato khabbaz ne. Wane ne khabbaz? Baker, mai gasa biredi. Ya ce ba dai magana kwana ba ne, zo mu je malam ka kwana a gidana, gobe ka wuce garin ku. Imam Ahmad ya karɓi wannan ziyafa ɗin, ya je kwana a gidan mutumin. Sai Ahmad ibn Hanbal ya ji mutumin cikin dare na astaghfirullah astaghfirullah. To su malaman salaf, in kana son ka burge su, ɗa'ar ka ga Allah ce kawai, ba ruwansu da mai kasa a jikinka ko mai kake hawa ko abincinka ko gidanka, wannan ba ka burge su. Binka da Ubangiji shine ke saka mutunci. Aka ce wa shigari Ahmad yake ce da shi, bawan Allah, ji kana ta istighfari jiya, me ya faru ne? Sai ce wallahi bawan Allah, har izuwa yanzu bai san da wa yake magana ba. Yace ai ban taɓa tawassuli da istighfari ba face Allah ya amsa min. Da kaji ina istighfari jiya, ina ta tawassuli da istighfari ne Allah ya sa wata ran ga Ahmad ibn Hanbal. Yace ana Ahmad ibn Hanbal. Yace billah billah anta Ahmad ibn Hanbal. Malam sai rungume shi. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. استغفار kana da magani, kana sa da istighfari. Ɗaya daga cikinsu, ɗan Mas'udi, yana cewa ni dai wallahi mutum ba zai istighfari kuma Allah ya masa azaba ba. Yace domin tun da ya faɗi wannan ayar, magana Allah wa man astaqu min Allah qila, a wata aya haditha, so me wata istighfari? In akwai lokacin da ma ya kamata a ta istighfari, wannan zamanin ne, domin zamanin sabo gashin da ka fita kan titi ka ga mace tsirara, da ka shiga campus ga sana a gidajen giya tana ɓoye mai a cuci al'umma ba gaira ba dalili, ko a jama gwamnati cikas ba mu sani ba. Ku tsoroci Allah ya ku masu harkan mai. In manufarku janyo ma gwamnatin Buhari, bari fito muku balo-balo cikan ta, kun yi kuskure. Mu ba siyasa muke ba, amma muna magana in mun ga inda alkhairi yake, Allah ya koro mana alama fita daga bala'i, to mu yi haƙuri kan wannan kyautar da Allah ta'ala ya mana. In ba haka ba sai kun ɗanɗana kuɗin ko mun ɗanɗana gaba ɗaya. Amma saboda mugun hali da sharri da makirci, ai kun san abin da ke faruwa a wannan ƙasar muke rayu. Ina son tambaye ku, yanzu galan ɗin mai nawa ne a Zariya kawai?
1,500. Galunun wahid, galunun wahid. Galan ɗaya 1,500. Fasta nawa ce? In ka je gidan mai nawa ne? Pump price 215. To ina ma za a baka mai ɗin in ba a mai da hankali ba sai a sake ma rikita shi, a matse shi, ga tsada gashi an kuma ha'ince ka. Ku yi istighfari. Dan a tara kuɗi ko? Wallahi Allah ba zai tara kuɗin ba. Na faɗa satin da ya wuce. Akwai uzuri ko?
Ina fata ka raba mana biyu, ai mana shida, shida kuma sake nemo wani lokaci ka zo ka
To shi kenan. Shugaba ya ba da shawara, ai gaskiya ne.
Ba mu son gudu, kar ai gudu, ƙarshe za su gudu.
Jazakumullah khair. Shugaba ba mu shawara tun da 12 ne a raba biyu. A ji shida yanzu. Wani lokaci a kuma sake samun lokaci a zo a ji wannan shida ɗin. Wadda malamai sukan ce man akhadha al-ilma kullan dhahaba anhu kullan.
A mana hankali.
Ko man akhadha al-ilma juzafan insalakha anhu juzafan. Wanda ya kwashi ilimi gaba ɗaya yiwu shikenan. Saboda haka magana ce ta manya jagorori kuma na gamsu da wannan magana ɗin. A sake samun lokaci a ji ragowar shida. Yanzu mu ambaci nawa? Mu ambaci nawa?
Muna kan na biyar ne ai.
Allah ji khair. Kuma mun riƙe ko? An kiyaye ko? Wallahi mu dinga istighfari. Ya kai mai ɓoye mai, ya kai mai ɓoye ilimi, ya ke mai yi wa miji tawaye, ya mai raina malamai musamman masu karantar da sunnar Annabi Muhammad. Ina za ka tafi? Ya mai ya rake haram, ya kai wanda ke raina wanda ke ma addini aiki. Yanzu misali idan kaga 'yan sintiri, 'yan agaji waɗanda suke sintiri wajen aikin alkhairi, dan me za ka raina su? Ka goyi bayan su, kai musu addu'a ta gari. In ka raina wanda ake aiki na kirki, to ba Allah ba zai ƙyale ka ba. A ƙarƙashin wannan gaba barin gaya muku. Na faɗi wannan magana a nan Alhuda-Huda College ake cewa ko? Satin da ya wuce, lokacin bikin girma wani bawan Allah da ya jagoranci provost, da ya jagoranci ainihin FCE. Cikin magana ta na ambata ina iya tunawa. Wata rana wani mutum ya kai wa al'imamu Abu Hanifa ƙara kan cewa ya Imam, ina ma wani aiki amma duka-duka abin da yake bani dirhami 5 ne, amma baya isa ta dirhami 5 ɗin nan, ina da iyali da nauyi. Sai ce to yana baka 5, to je ka ce ya dinga baka 4. 4 ragi ko ƙari kenan? Shi kenan ya tafi, mutumin yana karɓar dirhami 4, ya sake dawowa ya ce wallahi ba isa ta, ce ka ce ya dinga baka 3. 3? Kwana biyu sai mutumin ya je ce Allahu akbar, ya Imam, wallahi ukun nan da ka ce ta wadace ni, har ma ina samun na ajiya rara. Barakallahu fi ilmik. Yace ta zo in gaya ma sirri ɗin. Wannan 5 da kake karɓa dama haram ne, ba naka ba ne, baka cancanta a baka ba ne, an maka overpayment ne, shi yasa Allah ya janye albarka ɗin. Da ka tsaya kan daidai naka sai Allah ya dawo da albarka ɗin. Ka ji malaman farko kenan. To yau hauma hauma mu tara dukiya, sai a tara dukiyar a yi ta sata, a yi tsiya. Ka ji a ce ɗan siyasa yana da ɗan shi da ke karatu a Dubai, a account ɗin akwai naira biliyan 2, bilba la bilmim, ba miliyon ba, bilba ya akhil karim, miliyar. Da mulkin ya tafi sai su fi kowa talauci, su lalace, su mokaɗe, su motse, su tambaɗe, su ɓalɓalce, su hargitse. ‘Yan uwa ku lura, maganar quality da purity ake, ba quantity ba. Quality and purity and not quantity. In ta magana da yawa ne, kalli abin da ya gaya masa. Na shigo da wannan ne in muna yi mu yauta istighfari. Abu na shida, kuna bi na? Wanda duk aka azurta shi da yawan tuba, to wallahi Allah ba zai hana masa karɓa ba, Allah zai karɓe shi. Allah ya ce wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Menene mahallin shaɗanin? Shikenan ya isa arama, barakallahu fi.
Ina son tambaye ku, menene mahallin shahid cikin wannan ayar? Wannan sai ne daga hannu. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa yafu 'an as-sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun. Suratu Shura, sura mai lamba 42, aya mai lamba 25 daidai. Cross check. Ina mahallin shahid a wurin? Domin abin da muka ce, wanda aka bashi yawan tuba, Allah ba zai haramta masa karɓa ba, Allah zai bashi acceptance. Ina mahallin shahid cikin ayar? Na'am malam. Na'am? Ban ji ba. A to baka fahimci ma inda aka dosa ba kenan ga mutum malam. Ina mahallin shahid fil aya? Na'am malam. Wa yafana sayyi'ati, amma ni cewa na yi man ruziqa taubata lam yuhram al-qabul min Allah ta'ala. Al-qabul, na'am. Haka aya take? Ayar, na'am malam. Na'am. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa yafu an as-sayyi'ati wa ya'lamu ma khalas taf'alu. Allah shine wanda yake karɓar tuba, ai karɓa ya ce. Bai ce yana raddi ba, yana karɓa. Kuma yana afuwa game da kurakurai, kuma ya san abin da kuke aikatawa. Da haka daga nan suka ce man ruziqa taubata lam yuhram al-qabul. Duk wanda aka bashi yawan tuba, kaga da tuba da istighfari ai tare suke tafiya ko? Mun ambaci istighfari, mun ambaci tuba. Ƴan uwa masu girma, waɗannan durus ne waɗanda suka shafi kamar ka ce gwalagwalai ne na karatu, waɗanda suke aje maka ɗigo kan ɗigo, nuqta ba'da nuqta. To dan kada abin ya mana yawa, ko bisa shawarar shugaban zama Fadilatu Sheikh, sai mu yi haƙuri mai aiki da wannan shawarar. Mun ambaci 12 ne, guda biyar nasoshi na Ƙur'ani ne. Allah ya karanta mana su, barakallahu fi. Amma na farko hadithi ne nabawi, kuma ya riga ya tabbata cewa ba abin da zai fassara ma Ƙur'ani fiye da hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi aka bashi, shi ake masa wahayi. Da haka abubuwan da muka ji, Allah ya sanya mana albarka ciki, ya azurta mu da jin daidai da fahimtar daidai da faɗin daidai da kuma aiki da daidai. Ina roƙo Allah tabaraka wa ta'ala, wannan unguwa ta Gyalle su musamman, da Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki, ko shakka babu, ya zare muku ƙaya daga cikin tsoka. To Allah ya ƙara muku wannan ni'ima ɗin da duk inda musulmi suke, waɗanda suka kauce cikin 'ya'yan musulmi, ya Allah, ya Allah, ka sa su gane gaskiya. Wallahi duk musulmin kirki fatansa a gudu tare a tsira tare, amma babu tsira abadan abadan cikin zagin waɗanda Allah ce na yarda da su. Duk wanda ya taɓa su da zagi ko da munanawa, ya kama hanyar halaka da tsinuwar Allah a kan shi tun kafin ya bar duniya. To ina fata Allah ya tsare mu daga wannan musibar, wanda suka ɓace Allah ya sa a koma kan hanya ta gari, ya sa mu ga gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ƙarya ko mu ganta ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina zuwa. Malam, muna godiya. Allah ya saka maka da alheri da wannan darasi mai muhimmanci. Wato ni na ba da shawara ko ni na tsaye da darasin nan saboda muhimmancinsa, saboda mai a yi mana dalla-dalla. Na so a kai shida a raba biyu, saboda yanayin darasin, wato yanayin laccan ba a tafi ne su haka ba da gudu. A'a, yan uwana malaman ɗaliban ilimi suna ɗauka ga rikodin, ga rubutawa, ana tafe ne a hankali. Sai mu sake samun wani lokaci nan da mako ɗaya ko mako biyu, malam ya zo ya cika sa mana. Farko ga lokacin sallah ya yi, ga tambayoyi, ga yanayin darasin ba tafiya ne su da gudu ba. Shi kuma ilimi yana neman haƙuri ne, yana neman bi a hankali. Idan muka riƙe shidan nan da kyau muka yi aiki da su, ko biyar nan da ya ba muka yi aiki da su, wallahi sun ishe mu darasi. Nan gaba kuma sai a zo a sake ɗora mu, domin kowane namba ɗaya in kun lura Yana kare shi da hujjojin Qur'ani da hadisin Maiki sallallahu alaihi wasallam. Wato darasi ne mai muhimmanci, malam Allah ya saka maka da alheri. A sannan kuma na riga na gaya muku a farko, malam rabi da rabi ne. Rabi yana Kano, rabi yana Zaria, dan yana da ile. Don Allah ya haƙuri a dan saurara. Yana da iyali a Zaria, wasu kwanaki yana yin su a nan Zaria ne. Yana da darasi a masallacin Juma'a na Hanwa, yana karantar da Talbis Iblis yau duk Lahadi. Za mu iya roƙon malam ya zo ko lokacin dare ko lokacin rana ko bayan la'asar, duk lokacin da ya iya bamu, za mu sake haɗuwa nan mu sake ɗaukan darasin nan. Kai idan lokaci ma ya ƙure ya mana uku, muka ga ukun ya ishe mu, to sai mu sake roƙon shi, don Allah ka bar ukun nan sai nan gaba ka dawo ka ƙarshe mana ukun nan, don mu ɗauka a hankali don mu ji daɗin aiki. Ba a mana su guda 12 mu tashi mu riƙe rabi, wani ma ba zai iya riƙe rabin ba. Yanzu ko na tabbata biyar ɗin nan yana nan a rubuce, yana nan a wayoyin ku, za ku yi tabi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya saka muku alheri. Bayan karatun Talbis Iblis ranar Lahadi a masallacin mu na Hanwa duk Lahadi, wannan kowa ina tsammanin an sani, idan ba a sani ba a sani. Yau ma in ka bi shi zaka saurare shi, in kana da tambayoyi ma za ka yi mashi a can. Yau in ka je tsakanin magariba da isha'i yana nan yana karantarwa. Malam Allah ya saka maka da alheri. Bayan haka malam ya buɗe wata makaranta mai muhimmanci, sai dai mutane biyu ne kawai suka zo suka nemi a zuwa can, a Kano ne. Za a fara karatu ne bayan sallan isha'i zuwa sallan subahi, kuma sau ɗaya ne a wata. Kaga ko masauki ba ka nema ma in ka tafi, a masallacin za ka kwana, a waye gari ya ƙara karatu ka shigo mota ka dawo, ba ka neman. Amma ba a bar kowa da kowa ba, sai ka sai fom, ka je Kano ka nemi fom ɗin, ka cike, ka kawo mu sa maka hannu. Na samu dai a nan dai ba mutanen Gyalle su ba ne, ina tsammanin mutanen Jushi ne. Na samu mutane biyu tek hannu, na sa sunana, na sa adres ɗina, na sa lamba waya na, na yadda su halarci wannan makaranta. Kuma an ga sunana da lamban waya na za a iya tuntuɓa na, ni ne na aminta da su, ba wasu mutanen banza ba ne, kuma ba a samun wani matsala tare da su, ba 'yan Boko Haram ba ne, ba 'yan Shi'a ba ne, ba da shauransu. Amma haka kawai ka je ka zauna makarantar ba za a yarda ba in ba a san ka ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari mutanen Gyalle su, ku je Kano ku nemo wannan fam ɗin a masallacinsa. Amma malama ya ce akwai a Hanwa ma, kaga ba sai ka je Kano ba. A masallacin Hanwa da wani lokaci za a sami fam ɗin? To alhamdulillah, za ka ƙara mana bayani, ka aje mana lamban wayan kama malam, saboda a tuntuɓe ka tawa zai fi sauƙi. Saboda ka muna fatan mutanen Gyalle su, musamman matasa, ɗaliban ilimi, za a yi ƙoƙari a je a cika wannan majalisi na malam wanda za a kwana ne ana darasi. Littafi in an sa ta sai an kammala ta daga bango zuwa bango. Muna fata a bi shi Kano a samo ilimi. Muna fata malam Allah ya ƙara saka maka da alheri ya biya ka. Ku yi haƙuri da yanke wannan darasi. Yadda na gaya muku, na ga lokacin sallah ta yi. Bayan lokacin sallah ban son darasin a yi shi a gurguje a yi a tashi. Muna so ne mu ɗauka mu je mu yi darasi, mu yi kuma aiki da shi, mu ma mu karantar. Ba mu so a ɗibe shi da yawa, a yi haƙuri. An wo man saƙo cewa wai in yi haƙuri a gama 12 nan, ko da za a kai sallah ƙarfe 2 ne, mutane sun zo daga nesa. To me zai sa daga nesan ba za su sake dawowa ba? Daga nesan da kuka zo ku sake dawowa. Yanzu nan malai ba mu labarin salaf yadda suke tafiya na dubban milamilai akan hadisi ɗaya. To kai da ka zo daga nan, menene inda ka zo, na tabbata baka kai mil 100 ba. Me yasa ba za ka sake dawowa ba don ilimi? Saboda kan ba ilimin na muhimmanci, mallam Allah saka maka lafiya. Man Salisu ya zo da tambayoyi na jama'a, ba za mu ba da dama a ansa tambayoyin nan, sannan mu ga mai a program. Bismillah.
Alaikum salam.
A bayan nan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za a sanar da ku ta hanyar da aka sanar da ku kuka yi wannan kuka zo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan daidai kamar roƙon addu'a take a wajen malam, cewa malam ya taya ta addu'a Allah ya yi mata abin da ke damunta, ya shirar da zuriyanta, ya kuma biya bukatunta. Na biyu kuma yana son malam ya yi nasiha game da al'ummanmu, wace musamman ɗalibai, to ban san ɗaliban da yake nufi ba, ɗaliban boko ko ɗaliban ilimi na addini, suna sakin harshe ƙwarai da gaske wasu mu akan wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari. To ya kamata ya ce a mana nasiha game da wannan. Sai na biyu kuma ku ta ƙarshe shine sana'a ce, misali haƙan kabari kawai ya zama shine sana'a mutum, wannan sana'a ce wai? Tambayoyin kenan insha Allah. Assalamu alaikum.
To, dangane da maganar dan uwa sakin baki kamar da ka faɗa akan gwamnati, wato sai aka dace da malam yayi bayani kan karatun da mukan yi a Kano, dan duka duka wannan juma'ar muka yi bayan lisha, ba mu tashi ba sai bayan as-salatu khairu minan nawm. Kuma wannan ita ce halka ta biyu. Ta farko mun riga mun yi littafin alqaidul fiqhiyya na Nasir Sa'idi ko Sa'adi, alhamdulillahi al-ali al-arfaqi wa jami'il ashiya'i wal mufarriqi dhin ni'amil wasi'atil ghazira wal har zuwa ƙarshe, daga farko zuwa farko muka ƙare shi a wancan wata ɗin. Wannan wata kuma mun so mu sauke sharhu sunna na al-Imam al-Barbahari. Allah da ikon saboda yawan littafin mun dai kai rabi ba mu sauke ba. Sannan kuma da al-manzumatur rahabiyya, wa nas'alullah lana al-i'ana fima tawakhayna min al-ibana madhhab al-imam Zaid al-Faradi idh kana dhaka min ahamm al-gharad, har zuwa ƙarshe. To shi saboda ƙarancin lokaci ba mu abin nan ba. Daka hikimar shigo mana da wannan a cikin sharhu suna na al-Barbahari, cikin abin da ya ambata yake cewa in ka ga mutum yana zagin shugabanni to ya sauka daga hanyar ahlus sunna. Shikenan magana ta ƙare. Amsa, shugaba addu'a ake masa ta kirki, ba a la'antarsa, ballantana ka yaƙe shi. Wannan tsarin khawarijawa ne, ba tsarin ahlus sunna ba ne. Saboda haka masu sakin bakin nan da sunan ɗaliban ilimi to sun sauka daga hanya, ba kuma za a kira su ahlus sunna ba. Ka san akwai ahlus sunna, akwai ahlus sunsuna, yan sunsunawa kawai. To kamar da hankali, la takun sunsuniyan lakin kun sunniyan, imma an takuna sunsuniyan wa imma an takuna sunniyan. Ikhtar li nafsika ya habibi. Addu'a ake. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa wallahi da na san ina da addu'a in na yi Allah zai karɓe ta, to da na yi ta ga shugaba adali. Wannan shugaba da Allah ta'ala ya kawo shi ba masumi ba ne, mutum ne, ba kuma ɗalibin ilimi ba ne. Ito amma hatta makiya kafiran duniya sun gamsu da kamanta nagartarsa da adalcinsa. In za ka yana China, waɗanda suka samu damar mulki shekaru aro aro, me suka tsinana mana in ban da tsaya ta ku ba? Na tafi Mina a watan February, wanda ya san Mina nan kan Bosoro, sai suka ce dan Allah malam, cikin wa'azinka ka shigo da magana akwai waɗanda har suka fara gunaguni suna bakar magana game da Buhari. Wasu na cewa to mu wallahi wani irin canji ne, duk aljihunmu ya bushe. Ha? Aljihunka ya bushe? Kai da mata aljihu kake? Wai me ya same mu ne ya jama'a? Lokacin da jini ke tsiyaya, an yi lokacin da karatu irin wannan baka yi saka shi ba malam, saboda rashin tsaro misali. Ashe ba za mu hankalta ba? Ba mun ce masumi ba ne, yana da kurakurai irin nashi, amma ko kai ne min shari'a hasadan iza hasada, in ji masu magana, kai ka san alamar canji gashi. Kuma kar ka ɗauka waɗanda Allah ya raba su da mulkin abin na musu daɗi ne, za su yi ƙwaƙuduba da makirci irin nasu. Manufar shi ne kawai a ce wai talakawa su yi bori. To ai jama'a ta riga ta gane, ai ta gane. Akwai wanda ya gaya min wallahi ya je kiwo ɗin gidan mai, ya zo ne zagi Buharin, sai mutumin ya dalla masa mari, mari mai tsadan gaske kuwa.
Saboda me? Dan me zaka zagi wannan shugaba? Laifin me yayi? Me ya ci maka naka? Ba a ganin abin aikin alkhairi. Yau da mutanen nan sun san mutumin nan barawo ne, da wallahi bai kai labari ba. Ku bayyana satin da ya mana misali. Saboda haka don girman Allah mu yi maka mu adalci. Idan baka yi masa addu'a Allah ya taimake shi ba, ina gani bai kamata ka yi masa mummunan fata ba, sai ya zamanto rashin hankali. To saboda haka da Allah, wanda aka ce ɗaliban ilimin nan ne, ina tabbatar muku sun sauka daga turba ilimi in ma malamai ne misali. Ya kamata a kiyaye. Mai tambaya ta biyu ko tsokaci ne ne? Yauwa, sana'ar kabari. Shin tonar kabari sana'a ce? Ai ka san kowa baya son wannan sana'ar ai, in ma sana'a ce. Ba kowa ke so ba. A Turai akwai mutane da ake da su undertakers. Undertaker shine aikinsa tonon kabari. To ko su a Turai ba son su ake ba. Wani lokaci sukan samu wasu mutane ne ga sanan jigari-jigari. Na halarci tona kabari a wani birni a America bara, ana kiran garin Milwaukee a jihar Wisconsin, inda na je tafsiri bara. To da na je za a ainihin sa gawan a kabari. Daga New York ne tafiya zuwa garin, tafiya kusan awa 12, kuma a mota na tafi, ban hau jirgi ba bisa wani dalili. To sai suka ce kai za ka ja mu sallar juma'a a Wisconsin. Na ja sallar juma'a, sai aka ce to kuma there is dead body for burial, ka shiga cikin tawaga a je a za ka ja sallah. Ban taɓa sallatar gawa a akwato ba sai lokacin a rayuwata gaba ɗaya. Naga aka shigo da wani sunduki sun kume mai, ashe gawa ne ciki. Na ce to wallahu ala kulli shay'in qadir. Na tsaya na sallaci gawan, aka bi ni, muka ɗauki gawan zuwa rami. Abinda zai baka sha'awa da Amerikawa da kafirai, makabartan ga inda ake binne Yahudawa, ga na musulmi, amma duk makabarta ɗaya ce. Wurin luwai-luwai, tiles, tiles, tiles. Na ce kafiri kenan, bai san ma'anar mutuwa ba. Ga fulawoyi a wurin. Na ce wani kabar nashi fulawa ce, amma cikin jahannama ne. Ai wallah, da muka je sanya wato wannan mutumin a rami, nan ne na ƙara tsorata. Har na ce ya Allah, kamar da Najeriya, Allah kaka sa mutu ana. Wallahi malam, mutane ne, wani a kafarsa akwai hoton playboy, hoton zomo. Haka za a ɗauki gawan a cikin crane, crane a ɗaga hakan nan sai a yi wurgi da gawan a cikin rami. Abinda na gani kenan. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Aka ɗauko slab, kasan slab, suka rufe, suka dinga katafila da haƙoran take dukan kabari, tana ramin ɗinsa don ya zama flat yadda ka san bayan wurin nan. Nake cewa masu sana'ar ba wata kima ba ce nake fahimta suke da ita. Na kuma sake ganin irin wannan binne gawan a wata jiha ana ce mata New Jersey, kusa da New York. Kenan sunansu undertakers, ba su da wata kima ta musamman da kake so ka gani. Sai da muka zo za mu wani ga wani bawan Allah ya mutu tun 2014. Na kai masa ziyara a unguwar Bronx a New York. Kafin 2015 bara ya rasu, sun je sun binne shi irin wannan binnewar. To da muka tafi binne gawa wannan karo bara 2015, ashe ta kan gawarsa muka bi, aka tattake shi ba ma sani ba. Sai da aka je office na undertakers masu kulawa da binne gawa, sai wata ba America ta ce, "Yeah, this is the number of his grave." Ta ɗauko ta namba aka gane. Muka ce la, to ya tsaye muke akan shi ba. Sunan shi Alhaji Hussein. La ilaha illallah. Ka so ka mutu anan? Ai ba za ka so ba. Ba ina cewa ko ina haka bane, wasu jihohin irin su Michigan ba a samun haka, amma nan abin da na gani. So masu wannan sana'ar ba wata kima ba ce ke gare su. Na faɗi wannan saboda sun ce li'anna shay'a bi shay'i yuzkar. Magana ke ta da magana. Sai a zo a ce to shikenan, wani sana'arsa tonon kabari. Sana'a ce ko ba sana'a ba ce? Sana'a ce mana, sana'a ce ƙwarai kuwa. Domin mutum ya mutu, a samu wanda zai tona kabari, ya sha wahala, ya gwada tsayinsa daidai yadda ya dace a sashi a gidansa na ƙarshe, ko in ce gidansa na ƙarshe daga duniya. Da wasu malamai suna cewa kiran kabari gidan ƙarshe kusan ma zai iya zamantowa ridda.
Akwai ilhadi ciki, you have to be careful. An gane ko? So gidansa wanda ya bar duniya ya shiga barzaho, in ya zamanto aikinsa kenan, shikenan. Ai akwai ma'unatul qabr, malamai sai magana akai, ɗawainiyar binne mutum, ma'una da at-tajhiz. In ko har haka ne, to a biya shi aikinsa na mai laifi. Amma ina son gaya maka ne, ba sana'a bace da mutane ke gani da ke da wani muhimmanci ko da sauransu, amma kuma shi ne sana'a mai matuƙar muhimmanci, domin ka mutu a binne ka ba ƙaramin abu ba ne. Thumma amatahu fa aqbarahu. Wasu na ganin kawai kyansa dai a ce ana yin sa ne voluntarily, ma'ana don taimakekeniya, kar ka buƙaci kuɗi a wurin, saboda yanayin tausayi ne. A tuna na ba da lokaci na da ƙwarewata da iyawata, babu laifi a ce an biya mutum. Amma in ka yi bisa kyauta, fa zalika huwa al-aula wal afdalu laka, wallahu ta'ala a'lamu bi tawfiq.
Malam, Allah ya saka da alheri. Ni ina ganin jama'a musulmi, wannan gwamnati ba ta cancanci zagi ba. In dawo kan wannan magana, abinda ta cancanta shine yin addu'a. Mu dage mu yi ta addu'a, mu roƙa musu nasara, mu roƙi zaman lafiya. Jami'an tsaronmu da suke fafatawa da miyagu su ma mu ci gaba da yi masu addu'a, muna roƙon Allah ya ba su nasara, amma ba la'antan gwamnati ba. Zagin shugabanni da tsine ma shugabanni da yi masu mugayen addu'a aƙida ne na 'yan Shi'a. Mu aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a, shugabanni ba a tsine masu, ba a masu mugayen addu'a, addu'a ake masu na alkhairi. A gurguje, tunda lokaci ya yi nisa ga lokacin sallah, mu muna ganin wannan gwamnati ko share shi'an nan ta yi mana ta gama. Ba ta yi mana komai ba sai share shi'a, to ta yi mana aiki. Saboda mene? A musulunci ba shi da makiya, ba shi da 'yan adawa da suka kai 'yan Shi'a. Yahudu da Nasara sharrinsu bai kai sharrin 'yan Shi'a ba. Sai wannan gwamnati ta share su. To mu ta yi mana aiki da ba wani, ba wata gwamnatin da ta yi aikin da ya kai ta. Kuma kakkai tsammanin wannan hushi na Buratai ne, na sojoji ne, a hushi ne daga Allah. Allah suka husata akan zagin bayan Allah da tsine ma bayan Allah da kafirta bayan Allah. Amma aka yi musu talala na wajen shekara 30 ko sa tuba, a'a sai karuwa suke. Da suka kai ainihin iya ƙarfinsu sai Ubangiji ya share su. Kawai Buratai sanadi ne, amma Allah ne aka husata. Ka lura da kyau, hatta icen da ke wurin ta yi laifi, don an sha inuwanta an zagi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Abubakar, wanda a wannan al'umma in ka ɗebe manzanta sallallahu alaihi wasallama ba wadda ya yi darajan Abubakar, ba wanda ya kusa da darajan Abubakar. Sani sunanin iz kuma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Ubangiji da kanshi ya kira shi sahabi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce bai daɗe komai ba, ka kafirta shi, ka tsine mashi, ka mai da zagin sa ibada, Allah ya ƙyale ka, ba zai yi ba. Ya kamata ku mutanen Gyalle su ku sami darasi. Ashe yin addini na ƙarya, bauta ma addini da ƙarya, Allah sai ya wulaƙanta mutum tun duniya, kuma ya je tadda azaba a kiyama in bai tuba ba. Saboda kan mu riƙe gaskiya, mu tsaya kan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya saba ma addinin musulunci, duk abin da ya saba ma sunna, ya zan ba mu a ciki. Domin wannan rayuwa mu ƙare lafiya, mu mutu mu tadda rahaman Ubangiji. Muddan zaka bauta ma Allah da ƙarya da bid'a da shirki da zagin sahabbai, to tun duniya ashe Allah sai ya wulakantar da kai.
Ballantana kiyama. Wannan ya kamata mu koyi wannan darasi daga share wa'annan mutane. Kuma muna godiya ga Allah da ya sa bai shafi wani mutumin da bai ji ba bai gani ba, kamar da muka sani, kamar da muka sha jin labari a gyalle su ba wanda aka taba. Iyaka dai kun gudun hijira ne na kwana 2, wani kwana 3, wasu ma suna nan a cikin gyalle su, amma ba ta shafi kowa ba, ta tsaya a kansu ne su kadai. An ce sai wani almajiri da ya zo gittawa, su da suka jawo ruwa su ruwa ya kare a kansu. Saboda mu gode ma Allah. Kuma mu abin da muke fahimta, yan uwantaka, zumunta a addini ne, a aƙida, ba jini ba ne. La tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Saboda musulunci aƙida ne ba addini ne ba. Musulunci a aƙida ne, ba jinin wane jinin wane shine musulunci ba. Ina Abu Talib? Yana wuta. Saboda haka mu yanzu mu gode ma Allah, mu tsaya a sunna, mu kuma haɗa kai, mu so junanmu, mu ahlus sunna. Wani bambance bambance, wani faɗa da juna, wani hassada, wani keta, wani mugunta, wani gaba, ya mu ya mu ya fita. Kuma muna godiya ga Allah da Allah ya ba malam lokaci ya zo ya karantar da mu darasi mai tsada. Wallahi ko kwara uku nan ya tsaya muka ɗauka muka riƙe ya ishe mu. Ballantana an kai mu 5. Malam muna bin ka bashin 7 kenan, ya an kai 6. Kun ɗauke man hankali ban ji na 6 ba, saboda ina ganin ba a yarda a tashi a na 6 ba. Ni ko ina ganin ni ne shugaba na ya tsayarwa na 6 nan. Menene na 6? An ɗauki hankali na akan cewa ba a yarda ba sai an gama. Bayan istighfari, tauba ita ce ta 6. Jazakumullahu khaira wa ahsana ilaikum. Mala Allah saka ma da alheri.
To, assalamu alaikum. Tambaya na ƙarshe wanda zai biyo bayan shi sanarwa ne, shine maganan 'yan sintir da aka magana, Allah gafarta malam, game da ayyukan nasu da kuma yadda jama'a wasu ke kyamar su ba su san shiga ciki.
Ito idan ka ɗauki tarihin Safwan ibn al-Mu'attal al-Muradi, ka iya cewa idza kunta turidu an tu'arrikh wa tu'assil yani lil amal al-is'afi, in kana son ka ambaci tarihin aikin agaji ko sintiri, wannan sahabi zai zo maka a zuci, Safwan dan Mu'attal al-Muradi. Domin tarihi nuna shi ne ya samar da irin wannan tafiyar. In aka fita yaƙi yakan tsaya a baya, la'alla ko akwai wanda ya gamu da kasawa ko ya manci wani abu ko ya gamu da tasgaro cikin tafiya, sai ba shi agaji da taimako, yana kuma kai kawo yana sa ido. Sannan kuma a cikin Sunan Abi Dawuda ga hadithi nan tabbatacce, Abu Dawuda sai da ya babi hukuncin mutum ya yi sallah da jini a jikinsa. Ai hadithi ya koro da aka je yaƙi wani kafiri, tunda an sami galaba a kansu, sai zama bai ji daɗi ba, sai ya ce ni kuwa sai na ɗau fansa kan Muhammad da mutanensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je suka kwana a wani wuri, ya sa mutane biyu su yi gadi. Ai sun dare ne ai, ɗaya mutumin Makka ne, ɗaya kuma madani ne. Saboda haka suna gadi, annabi cewa zai mana gadi cikin dare? Suka ce mu ne ya Rasulullah. Suka miƙe suna mai gadi, suna mai sintiri, suna mai sa ido, suna mai ba da kariya. Ilai ko sai wannan kafirin sai ya taho wannan sansanin. To lokacin da suke wannan sai ɗaya ce kai wani na fara jin bacci, barin ɗan rintsa. To wanda yake tsaye can sai wancan kafirin da ya zo da ya tabbatar nan ne sansanin manzon sallallahu alaihi wasallam, sai cilla kibiya mai dafi ta samu wannan sahabin yana sallah, jini na ta zuba, yana ta zuba, wallahi ko motsawa bai ba, ya ci gaba da sallar shi. Sai da abin yayi tsanani tukun sai ta da wanda ke kwance ya ce ya baka gaya mai? Ya ce ai gudu nake kada abin da yayi ya katse min sallata. Ka ji manya gwaraza mutanen manzon Allah. Waɗannan su zaka zage su? Waɗannan mutane kai a wato.
Me mahallin shahid? Kaga duk wannan zai baka tarihin ainihin wannan aiki na alkhairi. Tare da ba muna cewa yan santirinmu ne irin su ba ne, la shatana bainahum wa bainahum, amma dai fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami mai falahu. Dan haka aikin nan na sintiri in ya tara sharuɗa kamar guda biyar, to ya kamata a yi farin ciki da shi. Da farko dai ya gino akan yi ma Allah aiki. Na biyu, ba wai don neman abin duniya kake yin sa ba. Na uku, ka yi shi bisa ilimi ba da jahilci ba. Sannan ka zamanto mai haƙuri ba mai zagi da faɗa kowa ka rikici da shi ba. Sannan na biyar, abu ne muhimmi ya zama sunna ita ce jagoranka. In ka tara waɗannan to ni'ima sintiri, in ko ba haka ba ya zama santaro. To muna fata 'yan sintirinmu da suke wannan aiki Allah ya ƙara muku albarka. Kuma laifi ne jama'a su kyamace su. Mutumin da zai ce da Allah shigo wuri kaza, a'a ka tsaya, suna sa ido su tabbatar da security wajen aiki na ibada, wannan bai kamata ka kyamace shi ba. Ya kamata ne ka je ka sajjala sunan ka ma a yi da kai, saboda aikin alkhairi ne. Ina fata dukkan ayyukanmu na alkhairi Allah ya karɓa mana, kurakuranmu Allah ya yafe mana. Malam Allah ya ƙara maka jagoranci da lafiya da kuma hazaƙa da ci gaba da jagorantar al'umma. Kuma ina ƙara jaddada godiya ga Allah kan ɗauki da Allah ya kawo mu wannan unguwa ta Gyallesu da Zariya gaba ɗaya da kuma al'ummar musulmi, kamar da sarkin Kano ya faɗa ne ai. Sarkin Kano ya yi wannan magana Sunusi, a cewa wannan ƙasa ƙasa ce ta Ahlus Sunna. Kun ji shi a rediyo. Sarkin Kano Sunusi har yake cewa ba kuma za mu lamunce mazagin sahabbai ba. Har ɗaya yana cewa a yau ka sani daga cikin ma dalilin bala'o'inmu an zage su, kowa ja baki ya yi shiru. Saboda haka wannan ba ƙaramin musiba ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne, tashin hankali ne ai. Al-Khatib Baghdadi yana cewa wanda ka ji ya soki sahabbai to ka tabbata zindiki ne. Haka Abu Zur'a Razi ya faɗa, zindiki ne. An gane? Imamu na Malik kuma yana cewa so suke su zagi annabi shi kansa, sai suka fake da sahabbansa. Ba sun yi zagin ba? Sun zagi. Zagi na Aisha ba? Karanta rubuce-rubuce na ainihin Nu'man al-Jazairi. Me yake cewa? Cewa ainihin a'udhu billah, magana ta yi nauyi, ta yi nauyi, ba zan iya faɗin ta ba. Dan ka san mutanen nan ba musulmi ba ne, ƙarya ne, maguzanci ne. Saboda ƴan uwa matasa musamman kuma da hankali. Ruɗan 'ya'yan mutane da auren daduro mutu'a na daga cikin babban fitina da jawo su. To sai dai Allah ta'ala ya yi yaƙin ba don halin mu ba. Na tabbata magana da malam ya faɗa ba fishin burutai ba ne. Allahn aka taɓa tare da ya lamunce maka na tsawon lokaci, ko ka yi hankali ka ƙi hankalta, to ga abin da ya kasance kaɗan ma kenan. Taɓa sahabbai ba zai yiwu ka taɓa ka zauna lafiya ba. Saboda amma maganin a tashi a yi karatu, a nemi ilimi, a nemi sunna, a lazimci malamin sunna. Kar ka yadda ka yi abu da ka. Wannan ita ce shawara ta musamman ga ɗaliban ilimi. Allah ya waffaka mu zuwa ga abin da yake daidai.
Alhamdulillah, mun kawo ƙarshe sai sanarwa guda biyu. Na ɗaya, maganan karatun da malam yake a can Kano. An ba da lambar namba wanda ke neman fom da siyan fom da rajista 1,000, sai a tuntuɓi Malam Yakub Harun a Falladan. Ga namba wayar za mu bari a wurin liman Amal Abubakar, sai a nema. Waɗanda da ke nesa da suka rubuto cewa sai an ba da taskiya daga shugaba, to ya ce in za ka zo wurin shi don taskiya ka zo da takardun makaranta ka don ya sa ana kai makaranta kafin ya sa maka hannu ka tafi Kano insha Allah. Na biyu na ƙarshe shine akwai huɗuba da malam yayi a America na sallan Juma'a, wanda ke da buƙata sun kawo sai a je a duba. Akwai kuma da'awar Izala a Africa International Conference na Izala, ga sunan dai duk wanda ke da buƙata, masu kasan suna na a zaune. Muna fata Allah.